Wani mutum da ba a san ko wane ne ba ya yi ƙoƙarin kusantar Shugaba Bola Tinubu yayin da yake jawabi a jihar Kaduna. Jami'an tsaro sun daƙile lamarin cikin sauri, amma Tinubu ya nuna nutsuwa, yana cewa "Ku bar shi," sannan ya ci gaba da jawabi. Hadimin shugaban ƙasa, Otega Ogara, ya yaba wa jami'an tsaro bisa yadda suka gudanar da aiki ba tare da tangarɗa ba ga taron ko jawabi. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Wani mutum da har yanzu ba a tantance ko wane ne ba ya yi ƙoƙarin kutsawa kusa da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Lamarin ya faru ne a jiya Alhamis 19 ga watan Yunin 2025 a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya yayin jawabinsa. Jaridar Punch ta ce shugaban ya kai ziyara jihar Kaduna domin ƙaddamar da ayyukan da gwamna Uba Sani ya aiwatar lokacin da lamarin ya faru. Tinubu ya kai ziyara ta musamman jihar Kaduna. Idan ba a manta ba, Tinubu ya ziyarci jihar Kaduna domin ƙaddamar da wasu ayyuka na musamman da gwamna Uba Sani ya yi. Yayin ziyarar, Tinubu ya karrama tsohon gwamnan jihar Kaduna, Kanal Abubakar Ɗangiwa mai ritaya, da lambar yabo kan jagoranci da kuma gudunmawar da ya bayar. Ayyukan da aka aiwatar a ƙarƙashin gwamnatin gwamna Uba Sani sun haɗa da asibiti mai gidaje 300 da sabbin tituna a birane da karkara. Sannan akwai cibiyoyin horo na sana'o'i da jerin sabbin motoci guda 100 masu amfani da iskar gas CNG domin sauya tsarin sufuri na jihar. Yadda wani ya durfafi Tinubu yayin taro. Rahotanni sun ce mutumin ya kusanci shugaba Bola Tinubu yayin da yake jawabi, lamarin da ya sa shugaban ya dakata na ɗan lokaci cikin mamaki. Jami'an tsaro na shugaban ƙasa sun hanzarta daƙile mutumin kafin ya kusanci shugaban tare da kame shi, a cewar Channels TV. Shugaba Tinubu ya nuna nutsuwa inda ya ce, "Ku bar shi." Daga bisani shugaban ya ci gaba da jawabi ba tare da wani cikas ba duk da abin da ya faru wanda ya ɗan tayar da hankali. Hadimin Bola Tinubu a ɓangaren yaɗa labarai na zamani, Otega Ogara, ya yaba wa yadda jami'an tsaro suka yi aikin, ya ce an gudanar da lamarin cikin ƙwarewa ta jami'an sirri ba tare da ya hana shugaban ƙasa ci gaba da jawabi ko taron ba. Ku sani cewa shugaban ƙasa yana ƙarƙashin kulawar jami'ai da hukumomin tsaro, leƙen asiri da na soji, a cewar Otega Ogara.